Gwamnatin ta samu rahotanni masu ƙarfi da suka tabbatar da dawowar sana'ar acaɓar a unguwanni daban-daban na sassan birnin. Sanarwar ta kuma ce wasu bayanan leƙen asiri sun nuna cewa wasu ƙananan hukumomi da ƙauyuka da ke kan iyakokin jihar sun fara fuskantar shigowar masu acaɓa, ciki har da mutanen da ba a tantance asalinsu ba. A cewar Waiya, akwai shigar wasu da ba a san su ba da ke amfani da babura suna bayyana kansu a matsayin masu haya, lamarin da gwamnati ta ce na iya zama barazanar tsaro. Gwamnatin jihar Kano dai ta bayyana damuwa kan ƙara yawaitar zirga-zirgar babura masu ƙafa biyu, musamman da daddare, a salon nan na sana'ar acaɓa a wasu sassan birnin jihar, duk da cewa har yanzu haramcin kafa acaɓar yana nan a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, shi ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa GTR Hausa a daren jiya ta hannun daraktan hulɗa da jama'a da wayar da kai na ma'aikatar, wato Sani Yola, inda ya ce gwamnatin ta samu rahotanni masu ƙarfi da suka tabbatar da dawowar sana'ar acaɓar a unguwanni daban-daban na sassan birnin. Sanarwar ta kuma ce wasu bayanan leƙen asiri sun nuna cewa wasu ƙananan hukumomi da ƙauyuka da ke kan iyakokin jihar sun fara fuskantar shigowar masu acaɓa, ciki har da mutanen da ba a tantance asalinsu ba. Sanarwar ta bayyana cewa akwai shigar wasu da ba a san su ba da ke amfani da babura suna bayyana kansu a matsayin masu haya, lamarin da gwamnati ta ce na iya zama barazanar tsaro. Bugu da ƙari, gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta tabbatar da cewa tana ɗaukar matakan da suka dace don kare rayuka da dukiyoyin jama'a ta hanyar aiki tare da hukumomin tsaro a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar. A cewar Waiya, mun samar da dukkan goyon bayan da ake buƙata ga hukumomin tsaro don su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa, kuma gwamnati na shirye ta ƙara duk wani abu da ake buƙata domin tabbatar da tsaro. Ya ƙara da cewa duk shawarwarin jama'a, ciki har da ƙara sanya idanu a hanyoyin shige da fice na jihar, na cikin abubuwan da ake nazarin aiwatarwa a sabon tsarin tsaron da aka duba. Daga bisani gwamnatin ta jinjina wa jama'ar Kano bisa haɗin kai, kulawa da irin rahotannin da suke bayarwa, tare da kira a gare su da su kasance masu faɗakarwa da bayar da bayanai kan duk wani motsi da ake zargin na iya zama barazana ga al'ummar jihar. A ƙarshe sanarwar ta jaddada ƙudurin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan Kano, wajen ci gaba da aiki tare da ƙananan hukumomi, sarakunan gargajiya, dagatai da masu unguwanni da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da cikakken tsaro da zaman lafiya a lungu da saƙo na jihar Kano. Bashir Ahmad Gasau daga GTR Hausa.